إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da hallara wannan majalisi namu mai albarka na karatun littafin Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din, littafi wallafar Sheikh Al-Imam Al-Allama Abdurrahman ibn Nasir Sa'di rahimahullahu ta'ala, wadda muka saba gabatarwa a wannan masallaci na tunawa da Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, a nan unguwar Kasuwar Kaji a garin Azare ɗin jihar Bauchi. Yau muna almuru na Talata, 24 ga watan Safar, hijira 1444, wanda yake daidai da 20 ga watan tara miladiya shekara 2022. Muna karatu ne, idan ba a manta ba, a cikin hadithin Jabir ɗan Abdullahi radiyallahu ta'ala anhuma, wanda yake ba mu labarin aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan hadisi mun zo har daidai yadda Jabir yake ba mu labari Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya kwana a Muzdalifa. Hatta atal Muzdalifata fa salla biha al-maghrib wal isha'a bi adhanin wahidin wa iqamatayn wa lam yusabbih bainahuma shay'an, thumma ittaja'a hatta طلع الفجر وصلى الفجر حين تبين له الصبح بأذان وإقامة، ثم ركب القصوى. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya dawo daga Arafa ranar 9 ga wata bayan faduwar rana, kamar yadda muka karanta. Ya iso Muzdalifa, da ya iso Muzdalifa a nan ya yi sallar magariba da isha. Sallar magariba kamar yadda aka sani raka'a uku, sallar isha kuma ya yi ƙasarunta, kuma ya yi su ne jam'an, wato ya haɗa magariba da isha irin yadda tsarin jam'i yake, kamar yadda ya haɗa azahar da la'asar a filin Arafa. Yanzu kuma a Muzdalifa sai ya haɗa magariba da isha, sai dai wancan na Arafa an haɗa azahar da la'asar ne a lokacin azahar, wadda shi ake cewa jam'u taqdim. Wannan kuma na Muzdalifa an haɗa magariba da isha a lokacin isha, wadda shi ake cewa jam'u ta'khir, wato an jinkirta ta farkon zuwa lokacin ta biyun. To haka ne aka yi da kiran sallah ɗaya da iƙama biyu, kowace da iƙamata, amma kiran sallah ɗaya ya wadatar, kamar yadda haka sunna shi ta tanadar a duk lokacin da ya haɗa salloli biyu. Walam yusabbih bainahuma shay'an, amma bai yi nafila a tsakaninsu ba, wato bai sallaci wani abu na nafila a tsakanin sallolin guda biyu ba. Wannan yana nuna maka an yi sallolin guda biyu an rabe su ta hanyar sallama, domin wasu sukan kasa fahimtar jam'i tsakanin salloli, musamman idan akwai jahilci, sai su game su gaba ɗaya su yi musu sallama ɗaya. Wannan kuskure ne. Idan ka ji an ce da iƙama biyu, to kowace ana faranta kenan. Don haka ta farko sai da aka sallame ta sannan aka fari ta biyu. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai yi nafila a tsakaninsu ba kamar yadda ya saba. Ya saba idan ya yi sallar magriba yana nafila raka'a biyu. To a wannan ranar ba a ga yayi irin wannan nafila ba.
Sannan bayan ya idar da isha, thumma taja'a hatta tala alfajr, sannan sai ya kwanta har alfijir ya keto. Saƙon da ake isar maka a nan shine Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai yi ƙiyamun laili ba kamar yadda ya saba. Wannan kuma haka ne. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi a kwanan da ya yi a Muzdalifa lokacin aikin hajji, da ya yi sallar isha ya kwanta bacci, kuma ya yi umarni da a kwanta bacci, bai yi nafila ba bayan sallar isha, bai yi wata sallah ta ƙiyamun laili da aka saba rawaitowa daga gare shi ba, da kuma ya saba ba a rayuwarsa alaihi salatu wassalam. Bai tashi ba har sai sallar asuba, shine hatta tala alfajru. Wa salla alfajra hina tabayyana lahu subhu bi adhanin wa iqama. Sai yayi sallar asuba lokacin da asuba ta bayyana masa, wato alfajr ya bayyana masa, da kiran sallah kamar yadda aka saba da kuma iqama kamar yadda aka saba. To wannan shine gurin da muka tsaya. Za mu tashi yau daidai faɗin malam: thumma rakibal qaswa'a hatta atal mash'ar al harama fastaqbala al qiblata fada'ahu wa kabbarahu wa hallalahu wa wahadahu, falam yazal waqifan hatta asfara jiddan, fadafa'a qabla an tatlu'a ash-shamsu. Wato sannan daga nan sai Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi rakibal qaswa'a, sai ya hau wannan taguwa tashi da ake mata suna da alqaswa, hatta atal mash'ar al haram, har ya je daidai wani wuri da ake cewa al-mash'arul haram a nan a Muzdalifa, wani dutse da ake cewa al-mash'arul haram, daidai wannan farfajiya a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa: fa idza afattum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'aril haram, wanda yanzu masallaci ne a wannan wajen daidai yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya tsaya. To amma da ya tsaya a wajen sai ya ce waqaftu ha huna, sai ce wal mash'aru kulluha mawqifun, ni na tsaya a nan, amma mash'ar wato yana nufin filin Muzdalifan gaba ɗaya, kulluha mawqifun, ko ina wurin tsayuwa ne. Don haka ba sai daidai wurin da Annabi alaihi salatu wasalam ya tsaya ba sannan ka tsaya a Muzdalifa. Annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi fastaqbala alqiblata, sai ya fuskanci alqibla anan almash'arul haram, fada'ahu, ya kirayi ubangijinsa ta hanyar yabo, wa kabbarahu, ya girmama shi, wa hallalahu, ya tsarkake shi, wa wahadahu, ya kadaita shi. At-tahlil shine la ilaha illallah, shine hallalahu. Falam yazal waqifan hatta asfara jiddan, bai gushe ba a tsaye har sai da gari ya waye sosai. Fadafa'a qabla an tatlu ash-shamsu, sannan sai kuma ya tunkuɗa kafin rana ta hudo, ma'ana sai ya tafi kafin rana ta bullo. Wannan tsayuwar da Annabi alaihi salatu wassalam yayi a al-mash'arul haram, kamar yadda muka sani cewa ya kwatanta umarnin Allah ne subhanahu wataala da yace fa idza afattu min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'aril haram. Allah ta'ala yace idan kun gangaro daga Arafa, to.
To ku ambaci Allah a daidai almash'arul haram, shine Muzdalifa kenan. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta aiki da wannan ayar ta karantas da ana wannan ambaton Allah ne tare da addu'o'i bayan an yi sallar asubahi. Idan an yi sallar asuba, ana fuskantar alƙibla a tsaye, a ambaci Allah, a yabe shi, a tsarkake shi, a kaɗaita shi, sannan kuma a roƙe shi daga bukatun duniya da lahira. Yana ɗaya daga cikin wuraren da ake tsayuwa a aikin hajji ake yin addu'a. Kamar yadda ya gabata mun ambata a baya, ana tsayuwa a Safa, ana tsayuwa a Marwa, a yi ambaton Allah, a yi addu'a. Ana tsayuwa a Arafa kamar yadda mun karanta. Sai wuri na huɗu shine wannan wajen Muzdalifa bayan sallar asuba. Sai gari ya waye, ya yi sha, ya yaye kafin rana ta fito. A daidai wannan lokacin sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tsinci duwatsu, sai ya tsinci duwar watsu, wato tsakuwa, domin yanzu za a nufi jifa ne. An wayi garin yawmal hajjil akbar, an wayi garin wato a babbar rana ta aikin hajji. Don haka Annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya tsinci duwar watsu a wajen. Yana daga cikin abubuwan da shi Jabir radiyallahu ta'ala anhu bai ambata ba, to amma ya tabbata ta wasu hanyoyi cewa a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsinci duwatsu a Muzdalifa bayan gari ya waye, ya kammala addu'o'insa, sannan kuma ya kama hanya. Bai tabbata cewa ya wanke waɗannan duwatsun ba, amma ya tabbata ya tsinci duwatsu, kuma duwatsun ya tsince su ƙananu daidai gwargwadon dutsen da ake harbin basusa da shi, daidai gwargwadon dutsen da al'adar Larabawa suke ɗorawa a hannu su fetta shi, su ɗora ko a yatsa manuniya ko a ta tsakiya, su fetta shi da babbar yatsa, wadda shi ne mukan sa shi a danƙo mu kuma mu yi harbi da shi, mu yi jifa da shi. Haka irin wannan tsakuwa da wacce ba mai girma da yawa ba, ba kuma ƙarama da yawa ba, ita ce sunna ta tanadar wadda ake tsinta don jifa. Don haka wanda ya ɗauki manya-manyan duwatsu ɓula-ɓula kamar dunkulen hannu, wannan ya saba wa sunna. Na gani a aikin hajjin bana, daidai wurin da muka kwana a Muzdalifa, gari ya waye, wani bawan Allah ya je ɗauko duwatsu kamar goruba, kamar goruba aka ya ɗebo su guda bakwai, ya zo da su a cikin a ƙunshe a hiraminsa. Sai wani cikin abokan tafiyarsa sai yake ce da shi, "Kai kuma me za ka yi da wannan?" Ya ce, "Jifa." Ya ce, "To ai ba da irin wannan ake ba, da ƙanana ake." Sai ce, "Na ruwanka." Sai ce, "Na ruwanka, ni da su na ga damar nai." Ya kuma kafe akan haka. To da na ji irin amsarsa, na fahimci irin masu wato irin masu tsaurin ra'ayin nan ne, sai ban ce masa komai ba, tunda kowa a cikin farin kaya yake, a cikin mayafi yake da zani. Ta yi na buɗi baki ne magana ma, wala Allah ni ɗin ma ya bani amsa irin wacce ba da abokin nasa, sai zama bai yi amfani ba, sai na rabu da shi. To amma daga baya dai kafin a bar wajen, na ga ya canza ra'ayi, ya watsar da su, ya tsinci waɗanda suka kamata a ce ya tsinta ɗin. To inda ma ya rungume su ma ya tafi da su, azabar tafiya ma a hanya wala Allah za ta sa ya musu jefar da su ɗaya bayan ɗaya. Don haka waɗannan duwatsu ana ɗaukan su ne wato abinan ƙanana, girmansu bai wuce kan yatsa ba, haka ake tsintar su. Annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi sai ya tafi kafin rana ta huɗu. To wannan haka ne ya tabbata, ya zo a hadisin Jabir irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Sai dai ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da wasu littattafa na hadisi cewa Annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ba da izini cikin dare ga mata masu rauni da kuma maza masu rauni da masu koken jinya, tare da rakiyar wasu sun tafi a cikin dare, wato bayan an haura rabin dare.
Sun tafi, sun je sun yi jifa a wannan dare, sun kuma wuce Makka don yin ɗawafi. Wannan dama ce ga mai uzuri idan rabin dare ya haura, an samu kamar sulusi biyu na dare, to sauran sulusi da ya rage na ƙarshe, to an yi rangwame ga masu rauni kamar mata da masu jinya da kuma masu uzuri, an musu rangwame da masu jagorantarsu. Shi jagora ba zai zama mai rauni ba, ba zai zama mai uzuri ba, uzurinsa kenan rakiya. Don haka wanda zai musu jagora, to shi ma an masa wannan rangwamen, su je su yi jifansu a wannan lokacin su wuce Makka, ba don komai ba sai don idan gari ya waye za a je a yi jifa tare, wurin yakan zai yi cinkoso, kuma hakan ɗin zai wahal da masu rauni ɗin. Don haka shi sa Annabi alaihi salatu wassalam sai musu wannan uzuri. A sabili da haka ba a wayi gari da waɗannan masu uzurin ba, wadda a yanzu za ka samu cewa ana aiki da wannan rangwamen har ma waɗanda ba su da uzurin aiki da rangwamen. Asali rangwame ne, kwana a Muzdalifa wajibi ne, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwana ne har yi sallar asuba a wajen. Yanzu mun karanta har ma ya addu'a bayan asuba kafin ma ya tafi wajen jifa. To amma a irin wannan lokacin yanzu za ka iya farkawa 12n dare, ƙarshe idan kusa da kai akwai mutum wato 50 ko 70 ko 100 suna bacci, ka iya farkawa 12n dare ka ga bai wuce saura mutum 10 ba ko 15, duk an wuce an tafi. Cikin dare duk da ake tashi galibi yanzu a tafi saboda gaggawa irin ta mutane. To asali tafiyar daren nan rangwame ne, kuma hatta a rangwamen ma idan mutum mai uzurin ne, to ya kamata ya yi shari'a, ya aiki da shari'a daidai yadda take. Tunda aka ce kwana, to aƙalla mutum ya haura rabin kwana. Idan ya raba dare biyu ya gota, to a iya ba shi hukuncin kwana ta fiskar galaba. Ko ya raba dare uku, kashi biyu ya shuɗe, a iya ba shi hukuncin kwana saboda galaba. Amma mutumin da ko daren bai raba biyu ba ya tashi ya tafiyarsa, ai wannan ban san a wani yare za a ba shi hukuncin kwana ba, sai dai a ɗofana shi a wata fahimta ta wasu daga cikin malamai da suke ganin cewa idan mutum ya je Muzdalifa ya samu ɗan lokacin da ko da gwargwadon ya ajiye jakarsa ne ya huta ya ɗauke ta ya wuce, to ya zo da aikin da ake buƙata a Muzdalifa, kamar Imamu Malik, Allah ta'ala ya masa rahama, yana da wannan fahimtar. To sai dai a ɗora irin waɗannan mutanen akan wannan fahimtar, shikenan a masha al'amarinsu. Amma in ba haka ba, in dai an ce kwana, to wanda bai yi rabin kwana ba, ba za ka ba shi hukuncin kwana ba. Ala ayyata halin, wasu daga cikin mahajjata wani bai taɓa zuwa ba sai sau ɗayan nan da ya je. Wanda ya taɓa zuwa ma wala Allah ya daɗe bai je ba. Wanda duk shekara yake zuwa ma ina da tabbacin baya mallake da baɗi, ba mallakarsa ba ce, mallakar Allah ce. Ba shi da tabbas baɗi zai dawo ko ba zai dawo ba. Yana da kyau mu riƙa ankarar da kawunanmu idan za mu bauta wa Allah, mu bauta wa Allah da aikin da Allah subhanahu wa ta'ala zai yabe shi. Kar mu bauta wa Allah kamar muna tura aniyar ibadar. Kar mu bauta wa Allah muna nuna cewa in ba dan an samu ba ma da ba za mu yi ba. Ka bauta wa Allah, wato aikinka yana nuna kana so kake yi, aikinka yana nuna kana nishaɗi kake yi, aikinka yana nuna ka yarda, aikinka yana nuna ba ka da abin da ya fi wannan abin da kake yi. To wannan idan kana da irin wannan kyakkyawar niyya da kyakkyawar manufa a cikin bautar Allah subhanahu wataala, to ƙosawa da kasala da gaggawa ba za su bayyana a cikin aikinka na ibada ba. Amma ana bauta wa Allah da gaggawa, ana bauta wa Allah da kasala, Ana bautawa Allah da raki, ana bautawa Allah da gori. Duk irin waɗannan alamu ne na rashin baiwa bautar Allah muhimmanci. Shi kuma Allah subhanahu wataala ba abin da ya fi so wajen bawansa ya bawan ya kyautata bauta masa. Kyautata bautan nan yana daga ainihin wato manya-manyan al'amura da suke sa Allah subhanahu wataala ya karɓi aikin bawa har ya ninninka masa sakamako. Ana iya karɓan aikinka a baka ninki 10 minimum wage na sakamako da Allah yake bayarwa, amma Allah yana ninkawa zuwa 70, yana ninkawa zuwa 700, yana ninkawa zuwa ninkin ba ninki. Me yake bambantawa? Shine kyautatawa, kyautata aiki. Allah subhanahu wataala yana son idan bawa zai kyautata aiki, zai kyautata bauta, ya kyautata masa bauta. To kaga idan mun ɗauki irin wannan wato tsari da irin wannan fahimta a cikin bautar mu, to waɗansu abubuwan ma ba za mu aiwatar da su ba. An ce a zo a kwana a Muzdalifa. Wannan Muzdalifan idan ka ɗauki wannan ibadar a matsayin ibada, kana a matsayin wato bautar Allah Maɗaukakin sarki, za ka ji ta da nishaɗi ne. Muzdalifan nan yadda ka ganka a wajen, duk wanda yake aikin hajji fa a ranar yana wajen. Ko shugaban ƙasar ina ne, kowane irin malami ne, kowane irin basarake ne, kowane irin mai kuɗi ne, in dai yana aikin hajjin, to a wannan daren da kake gani fa yana wajen shi ma. Ko ina ne matsuguninsa da ya samu zaba ya kwana, yanzu yau dai ga wurin da zai kwana. To ya kamata ka sa ranka inuwa, wannan ya zame maka nishaɗi, ya zame maka wato wata nutsuwa. Kuma wannan al'amarin yau ne a daren nan kaɗai, idan an yi shigo ba za a ce ka dawo ba. Kamar yadda na ambata kuma, in kana da kuɗin dawowa baɗi ma baka da baɗi. Ta kaga kenan ya kamata ka tsaya ka yi shi yadda ya kamata. To idan an zo wannan waje sai ka ga mutane suna tafiya, wasu da sun zo za su tafi, wasu kuma da sun ɗan kishingida sun gingidi sai su tafi. To wannan yana daga kurakuran da ake tafkawa. Mai uzuri ne yake tafiya shi ma sai dare ya haura, sai rabin dare ya haura sannan shi ma yake tafiya. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wayi gari a wannan wajen. Sannan idan mun kula, Annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi barci yayi, bai yi qiyamul laili da ya saba ba balle hira. To na ma yana daga kurakuran da zaka ga ana yi a Muzdalifa, sai a yi ta hira. Kaga alhazai sun kafa daba, wani ma sai ka ji yana cewa ka ina mutum zai kwanta ana, wanda ma mutum ya kwana yana hira kawai. Sai ya zauna a zaune saboda yana ganin wurin kwanciyar bai masa ba, ya saba kwanciya akan katifa da fulo, yanzu kuma ya gan shi kawai a dandabalin kwalta, ko ya gan shi kawai a dutse cikin tsakuwa ko cikin rairayi ko ƙasan gada. Don haka yana ganin cewa wannan wurin ba zai iya kwanciya ya yi bacci ba, gara kawai su haɗa daba, sai su kafa daba kawai sai a yi ta hira, a yi ta taɗi. To ya saba wa sunnar ma'aiki alaihi salatu wassalam. Annabi ma tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, shi ma kwanciya ya yi bacci a wajen. Kuma ba ka samu labari ba ta kowace irin hanya ko mai rauni a ce maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama an kawo mashi katifa da fulo a wannan wajen ya kwanta ya bacci. Ko mai rauni ba za ka samu wannan labarin. Yadda wurin nan yake haka shi ma ya kwanta ya yi baccinsa. A kwanan nan a aikin hajjin bana har wasu 'yan jaridu suka nema suka yada, aka tura, musamman aka turo ƙasar nan Najeriya, aka hira da wasu wai an kai wa wasu kafet, su 'yan Najeriya ba ba su kafet ba a Muzdalifa, an ba su sun kwana a ƙasa ba ba su kafet ba, wasu ƙasashe an ba su kafet. To irin wannan ƙorafe-ƙorafen, wato ya je jin daɗi ne, ya je nishaɗi ne, ya je towa ne, shi yasa har yake bakin cikin bai kwana akan kafet ba a Muzdalifa. Me a ciki da ka je bautar Allah subhanahu wataala, ko a baka kafet ko kar a baka kafet, tunda dai Allah ya so ka kwana a wannan wajen, ai sai ka kwana kawai a koma wani irin hali ka kwana. Ba za ka iya juran kowace irin fitina, kowace irin musiba ba, kowace irin wahala ba ta aikin hajji, sai ka yi korafi. Ai ba aikin korafi ba ne ba, aikin haƙuri ne, saboda aikin jama'a ne. Aikin jama'a ne, mutum miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3 za ka yi rayuwa a cikinsu, kuma a cikin kwana 6 ko 5 zuwa 6 a yi a karkare, sannan ka zo ka ce kana so komai ya tafi daidai. Ta yaya? Ba zai yiwu ba.
وأردف الفضل بن العباس حتى أتى بطن محسر فحرك قليلا، ثم سلك الطريق الوسطى التي تخرج على الجمرة الكبرى حتى أتى الجمرة التي عند الشجرة فرماها بسبع حصيات يكبر مع كل حصاة منها مثل حصى الخذف، رمى من بطن الوادي. وأردف الفضل بن العباس، manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya goyi al-Fadl ibn al-Abbas, Fadl ɗan gidan Abbas, ɗan baffansa, sai ya goyi wato Falalu akan taguwarsa hatta ata batna muhassirin. Shine asalin shi kan ce Falalu, Falalu, shine Fadl ai. Hatta ata batna muhassirin, har sai da ya je shi wani waje da ake ce masa batn muhassir, sunan wuri ne. Fa harraka qalilan, anan kuma sai ya girgiza kaɗan, ma'ana sai ya canza hanya, ya karkata kaɗan. Thumma salaka at-tariq al-wusta, sannan sai ya shiga hanyar tsakiya, allati takhruju ala al-jamrati al-kubra, hanyar da take bullewa zuwa babbar jamra. Aljamra shine wurin jifa, wurin jifan shedan. Shi na ake cewa aljamra. Akwai as-sughra, ƙaramar jamra, akwai alwusta, jamra ta tsakiya, akwai al-kubra, babbar jamra. Babbar jamra ita ce ta ƙarshe. Wannan ya samo asali da jifan da Annabi Ibrahim ya yi wa shaiɗan lokacin da ya zo ya hure masa kunne kar ya aiwatar da umarnin da Allah ya bashi na yanka ɗansa Ismail. Domin bayan ya sallama ya miƙa wuya, ɗan ya sallama ya miƙa, duk sun miƙa wuya, shaiɗan ya ga tabbas za su bi umarnin Allah, to sai ya zo kuma yake raɗawa Annabi Ibrahim irin shegantakar da yawa Annabi Adamu. To sai so ya yaudari Annabi Ibrahim ma ya hana shi. Shi kuma Annabi Ibrahim bai yi wata wata ba, ya ɗauki dutse sai ya jefe shi. To nan kuma du ya kora shi zai yi, sai ya sake dawowa, ya sake kora shi, ya sake dawowa, har sai da ya je wannan babbar jamra yana kora shedan da jifa. To wannan abu da ya faru sai wurin ya zama wato tarihi na manasik, zai zama bigire daga cikin wato wuraren da ake ayyuka na manasik. Kuma idan kun bibiyi tarihi za ku ga cewa aikin hajji gaba ɗaya koyi ne da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Shine farkon wadda Allah Maɗaukakin sarki ya umarta da yin aikin hajji, kuma ya umarta da shelanta aikin hajji wa al'umma. Wa adhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'is al faqir. Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarci Annabi Ibrahim da waɗannan ayyuka, don haka muke koyi da Annabi Ibrahim. To wannan wuraren jifa, ƙaramin wurin jifa da wurin jifa na tsakiya da wurin jifa na ƙarshe, wadda ake ce musu aljamratu sughra wal wusta wal kubra. Akwai na tsinkayi lokacin da aka ke rubutawa da Hausa. Wannan shedan ƙarami, shedan na tsakiya da shedan babba, da haka ne a rubuce. Amma da aka canza wajen tsari, yanzu ba a mayar da wannan rubutun na Hausa ba. To wannan wuraren jifa guda uku, Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan rana, idan ba ku manta ba, ranar 10 ga wata ko? Tunda ya tafo daga Muzdalifa kafin rana ta bullo, yanzu za ku ji a ranku cewa rana ta fudo yana hanya, don haka da hantsi ya iso wajen. To amma a hanya sai ya canza akalar taguwarsa, sai ya kurɗa hanya ta tsakiya wadda ake ce mata at-tariqul wusta, wacce take bullewa zuwa babbar jamra. Sai ya zarce ƙaramar jamra, ya zarce jamrar tsakiya, sai ya tafi zuwa ga babbar jamra.
Hatta atal jamrata allati inda shajara, har ya je wurin jifa wadda yake wajen bishiya. Wato da akwai bishiya a wajen lokacin da Jabir yake ba da labari, ba yanzu ba maganar bishiya. Faramaha bi sab'i hasayatin, sai ya jefi wannan jamra da tsakuwa ƙwaya bakwai. Wannan tsakuwar na ce muku a Muzdalifa ya tsince ta, ya tsince su ƙwaya bakwai. Yukabbiru ma'a kulli hasatin minha, yana kabbara tare da kowace tsakuwa daga cikin guda bakwai ɗin nan. Zai jefa sai ce Allahu akbar, sai ya jefa, sai ce Allahu akbar, sai ya jefa. A daidai al'amarin wannan jifan, kar ku manta, shi Jabir radiyallahu ta'ala anhu bai ba mu labarin wani hali talbiya take ciki ba. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Daga lokacin da aka ɗauki harama 8 ga wata a masauki, aka tafo Mina, ana tare da wannan talbiyar. Aka kwan Amina, aka wuce Arafa, ana tare da wannan talbiya. Aka taso daga Arafa aka yi Muzdalifa, ana ɗaga murya da wannan talbiya. Aka zo Muzdalifa aka kwana, ana tare da wannan talbiya. Aka taso daga Muzdalifa ana ɗaga murya ana tafiya wajen jifa, ana tare da wannan talbiya. Har sai lokacin da za a fara wannan jifar, to shikenan an kammala talbiya, kuma sai baɗi idan da kwana inda rabo. Daga lokacin da za a fara wannan jifar, to shikenan talbiya ta ƙare. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya katse talbiya, sai ya ce bismillahi Allahu akbar, sai ya jifa. Ya sake cewa Allahu akbar, sai ya jifa. Da ya ce yukabbiru ma'a kulli hasatin minha, yana kabbara tare da kowace tsakuwa daga tsakonkwani guda bakwai ɗin nan, yana nuna mana kowace tsakuwa daban ake jefa ta, tana da kuma kabbarata ta jifa. Sabanin yadda zaka ga wasu suna watsa su gaba ɗaya. Wani ya je sai ya haɗa bakwai ɗin duk sai ya watsa. To idan ka watsa bakwai lokaci ɗaya, ka yi jifa ɗaya, saura shida. Domin jifan ɗaya ne kai, jifa bakwai ne da tsakuwa bakwai, ba a watsa biyu. Ko wani kuma in ya jefa, musamman masu yin na ƙarshe, ya ɗauki duwatsu da estara, da je ya gama jifa, jifan ƙarshe da zai yi sai ya haɗa su gaba ɗaya sai ya watsa, wai ya gama. A'a, kuskure ne, ɗaya ake jefawa. Da haka kowane jifa kuma ana Allahu akbar. Da aka ce kuma ma'a kulli hasatin, tare da kowane tsakuwa, tsakuwa ake jefawa. Ba a jefa takalmi ko robar ruwa. Za a ga wasu sai su mulmula robar ruwa sai su jefa, wani sai ya samu takalmi sai ga ya wulla. Dutse ake jefawa, ba roba ba, ba abunan ba, ba takalmi ba, ba hula ba. Mithla hasal khadf, sannan tsakuwar kwatankwacin tsakuwar basusa wacce ake fetti da ita, shine al-khadf, wadda ake fetti da shi, ake basusa da shi, irin wannan tsakuwar kamar da na yi bayani. Rama min batnil wadi, sannan Annabi sallama yayi jifan ne daga cikin kwari, daga cikin kwari. Ya tabbata Annabi tsira da amincin Allah sabata gare shi, da ya zo zai yi wannan jifa, da ya shiga wannan kwari sai ya sanya Makka a damansa, Mina a hagudinsa. Saboda wurin jifa na ƙarshe, to ƙarshen Mina kenan, kenan Mina tana ciki, ƙarshen Mina kenan, sannan kuma farkon Makka. To sai ya sanya Makka a damansa, sai ya sanya Mina a hagudinsa. To duk wanda ya samu dama, to idan ya haka ya yi koyi da siffar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jifa. In mutum bai samu dama ba, ta ko ina ya bullo wajen wannan jamra, babbar buƙata dai shine wannan jifa na tsakuwa guda bakwai. Thumma sarafa ila al-manhari, sannan sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya juya zuwa mayanka, zuwa abatuwa. Fa nahara 63 biyadihi, akwai yankan hadaya, an gane ko?
To sai ya juya, sai ya tafi zuwa wajen yankan hadaya. Fanahara 63 biyadihi, sai ya yanka raƙumi 63 da hannunsa mai albarka. Thumma a'ta aliyan, sannan sai ya ba Sayyidina Ali, fanahara ma ghabara, sai ya yanka abin da ya rage, shine ma baqiya, sai ya yanka abin da ya rage, radiyallahu ta'ala anhu. Wa ashrakahu fi hadihi, sai ya shigar da shi a cikin hadayarsa, ya shigar da Aliyun cikin hadayarsa. A wannan yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hadaya da raƙuma 100 kenan, kamar yadda ya tabbata Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya yi hadayarsa ne na haikin hajjin bankwana da raƙuma 100, ya sanya Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu a cikin hadayarsa na wannan raƙuma guda 100. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cewa hadayarsa ya yanka da kansa kamar yadda yanzu muka karanta. To amma wannan ba lallai ba ne ba idan mutum bai samu dama ba, musamman irin wannan lokacin na yanzu da zamani ya yi zamani, idan aka ce alhazai kowa ya tafi mayanka saboda yankan hadaya, to al'amarin zai caɓe sosai. Don haka wakilci ya isar idan mutum ya amince da wakilcin. Za ga da can akwai bankuna a can waɗanda suke karɓan kuɗin hadaya, suke yankawa a madadin alhazai. Yanzu har a Najeriya ma an samu bankuna da suke karɓan kuɗin hadaya suke zuwa su yankawa alhazai a madadinsu. Sannan kuma hukumomi waɗansu sukan rungumi al'amarin su tara su je su yanka wa alhazai a madadinsu. Duk yadda aka yi, matuƙar dai an cimma muradi, shine an yi wannan yankan na hadayar, to ko da ba kai ne ka yanka da kanka ba, insha Allah ta'ala ya wadatar. Thumma amara min kulli badanatin bi bid'atin minha ko bi bid'atin, sannan sai manzo Allah sallama yayi umarni a kowane raƙumi, wato kowane raƙumi yayi umarni da a ciro tsoka daga wannan raƙumi. Faju'ilat fi qidrin, sai aka sanya wannan tsokoki a cikin tukunya, wa tubikhat, aka dafa. Fa akala min lahmiha, suka ci daga naman wannan hadaya, wa shariba min maraqiha, suka sha daga roman, wato sulala. An gane ko? Yawwa. Kasan Larabawa su suna da wani irin nama na sulale wadda aka yi sulalensa a cikin ruwan sulalen ake ci, ana ɗiba ana sha, ana shan sulale, ana cin nama, suna ce masa shurba. Shurba. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya suka ci naman hadaya suka sha kuma. Allah ta'ala ya ce fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir, ku ci sannan kuma ku ciyar da matalauci mabukaci, ku ci daga naman hadaya. Don haka Annabi alaihi salatu wasalam ya amsa wannan umarni, ya ci daga naman hadayarsa alaihi salatu wassalam da shi da sahabbansa. Thumma rakiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya hau abin hawansa. Fa afada ila albaiti, sannan sai ya gangara zuwa ɗakin Ka'aba. Fa salla bi Makkata adh-dhuhra, ya sallaci azhar a garin Makka. Fa ata bani Abdul Muttalib yasqawna ala Zamzam, fa qala inzi'u bani Abdul Muttalib, falawla an yaghlibakum an-nasu ala siqayatikum lanaza'tu ma'akum. Fanawaluhu dalwan fashariba minhu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je wajen Banu Abdul Muttalib, wato zuriyar Abdul Muttalib, ya tadda su ya ƙauna ala Zamzam, suna shayar da alhazai akan rijiyar Zamzam, saboda sun gaji wannan aiki daga kakansu, don haka sun ci gaba da wannan aiki, suna shayar da ainihin wato alhazai. A ja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami. Don haka ya same su suna wannan aiki da suka saba. Faƙala, sai ya ce, domin har uzuri ya ba su akan wannan aiki, A kwanakin da kwanakin Mina na jifa, wannan masu shayarwa har uzuri ya ba su saboda wannan aikinsu na shayarwa dangane da kwana a Mina. Ya ce, "Inzi'u bani Abdulmuttalib, ya ku ‘ya'yan Abdulmuttalib, ku jawo ruwa, ku jawo, falaula an yaglibakumun nasu ala siqayatikum, in ban da gudun kar mutane su yi muku cincirindo akan aikinku na shayarwa su fi ƙarfinku, da naza'tu ma'akum, da nima na ja tare da ku." Ya kuke gani idan Annabi alaihi salatu je karɓi guga zai ja ruwa a rijiyar Zamzam? Ai in aka cika akan rijiyar, masu kula da rijiyar sai dai su zama 'yan kallo, sai dai su zama 'yan kallo. Ce in banda gudun kar a fi ƙarfinku akan wannan aiki da kuke na shayarwa, da ni ma na sa hannu na ja. Fanawaluhu dalwan, sai suka miƙo masa guga ɗaya, fashariba minhu, sai ya sha daga ruwan Zamzam. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. A cewar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafo daga wurin jifa, daga wurin jifa ya tafi mayanka, daga mayanka ya gangara Makka zuwa ɗakin Ka'aba. Ishara ce zuwa ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya je yayyanka, to ya gangara zuwa Makka domin ya je ya yi ɗawafi, ya yi sa'ayi. Wannan ɗawafin shi ake cewa tawaful ifada. Ai kun ga Jabir ma ya ce fa afada ilal bait, sai ya gangara zuwa ɗakin Ka'aba. Shi ake cewa tawaful ifada, wato ɗawafin gangarowa, kwararowa daga Arafa. Don haka idan aka gangaro aka zo, akwai ɗawafi da ake cewa tawaful ifada, ko in ka so ka ce masa tawaful ziyara, ko ka ce masa tawaful hajji. Wannan ɗawafin rukuni ne cikin rukunan hajji. Sannan kuma bayan an kammala wannan ɗawafi akwai sa'ayi, Safa da Marwa. Wannan Safa da Marwan shi ma Safa da Marwa ne na hajji, shi ma rukuni ne cikin rukunan hajji. To wannan aiki Annabi alaihi salatu wassalam yayi, da yayi ya kai ga azahar ta same shi a garin Makka. Don haka sai yayi sallar azahar a Makka. A nan ne sallallahu alaihi wasallama ya ja mutanen Makka sallar azahar, sai yayi kasaru. Da ya zai ja su sallah sai ya ce, "Atimmu ahla Makkata salatakum fa inna qaumun safrun." Ya ce, "Mutanen Makka, ku cika sallar ku, mu ƙasar muke, matafiya ne." Sai ya sallaci kasaru alaihi salatu wassalam, amma bai hada da la'asar ba. To daga nan kuma sai ya koma Mina. To Jabir, hadisi ya ƙare, Jabir bai ba mu labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi aski, ya koma Mina, ya kwan ranar 11 ga wata, ya kwan 12 ga wata, ya kwan 13 ga wata ba. Sannan ya yi jifa 11 ga wata, ya yi jifa 12 ga wata, ya yi jifa 13 ga wata. Sannan mun ji cewa jifan wannan ranar ta 10 ga wata ya yi shi ne da hantsi, amma 11 ga wata jifan ya yi shi ne bayan sallar azahar, bayan rana ta gota. Haka ran 12 ga wata bayan rana ta gota, haka ran 13 ga wata bayan rana ta gota. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaf'alu manasika. Yanzu malam ya ci gaba, mun gama hadisi. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance yaf'alul manasika, yana aikata ayyukan hajji, wa yaqulu lin-nasi, yana cewa mutane, khudhu anni manasikakum, ku koyi ayyukanku na hajji daga gare ni. Khudhu, ku riƙa, ku koya, anni, daga gare ni, manasikakum, ayyukanku na hajji. Annabi alaihi salatu wassalam mai ilmantarwa ne, mai koyarwa ne, mai shar'antawa ne, mai hukuntawa ne, mai zartaswa alaihi salatu wassalam. Haka shi abin koyi ne. Duk wata ibada da Allah Maɗaukakin sarki ya umarni a bauta masa cikin wannan al'ummar, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine lamba ɗaya da ake ganin wannan ibada a kwafa daga gare shi. Kun ga sallah ma, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi har mimbari ya hau, tare da cewa ba a sallah akan mumbari, amma ya hau kan mumbari ya yi sallah da nufin karantar da al'umma yaya ake sallah. Baƙi da suka zo suka yi musulunci, suka ɗan kwan biyu, suka samu abin da ya samu na karatu, Annabi alaihi salatu wassalam ya ba su shawarar su koma gida domin ya ga sun fara marmarin iyalansu. Su ce don kun je, ɗaya a cikinku ku samu shugaba, ɗaya a cikinku ya kira muku sallah, sannan kuma wato babbanku ya ja ku sallah. Sai ya ce wasallu kama ra'aitumuni usalli, in kun tashi yin sallar ku yi ta kamar yadda kuka ga ina yin sallah. To ba alamunta wa mutum ya yi da ka ba. Ibada, duk wani nau'i na ibada ba alamunta wa mutum ya yi da ka ba. Aikin hajji ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Ya ce ku zo ku riki ayyukanku na hajji, ku kwafa daga wajena, tayu bayan wannan shekarar ba zan gamu da ku ba. Yana nufin tayu baɗi ba da ni za ku yi aikin hajji ba. Wannan kuma shine abin da ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi aikin hajjin nan wato a watan Zulhijja, ya koma Al-Muharram, Safar, farkon Rabiul Awwal Allah ya karɓi rayuwarsa. Khalas, magana ta kare. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Don haka hajji da zai zagayo na shekara ta 11 bayan hijira ba da Annabi ba alaihi salatu wassalam aka yi wannan aikin hajji. Da haka sahabbai sun fi kowa fahimtar me yake nufi da la'alli la alqakum ba'da ami hadha, kuma sun gani a idonsu. Bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Fa akmalu ma yakunu min alhajji, malan ya ce hajji mafi daraja, mafi wato cikar aikin hajji, al-iktida'u bin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama wa ashabihi radiyallahu anhum, koyi da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da kuma sahabbansa, yaddar Allah tabbata gare su. Kun ga wannan maganar da malam ya faɗa, wato magana ce mai matukar muhimmanci, dama kuma haka al'amarin yake, amma tuna taswa ce. Hajji mafi kamala koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga bayanin da na yi akan magana kwanan Muzdalifa da irin su jifa da irin yadda mutane dai suke wasa da abubuwan, wato al'amari ne wadda zai baka takaici ga mutumin da ya nutsa dukiya, ya bata lokaci, ya yi bankwana da iyalansa, ana kuka yana kuka, ko ba haka ba, ya tafi irin wani waje ba abin da ya kai shi sai wannan ibada, ya kwashi kwana 30 da wani abu zuwa 40, kuma aikin da zai yin gaba ɗaya na kwana 5 ne ko kwana 6. Duk sauran kwana kusan 30 da ya yi saboda muhimmancin wannan aikin. Amma duk da haka ya kasa juran ya yi aikin nan bisa kamala, ya kasa juran ya yi aikin nan cikin haƙuri. Ɗan adam yana da gajin haƙuri. Tai malam ya ce walau iktasara alhajju ala al-arkanil arba'ati, da a ce Alhaji shine alhajju, an gane shine Alhaji ai da muke cewa mu a Hausa shine Alhaji. Alhajju mai aikin hajji suna ne na duk mai aikin hajji, amma duk wanda ya gama to shikenan wannan sunan kuma ya sauka daga kansa ai. An gane ku? Eh, Alhaji suna ne na mai yin aikin hajji, da ka gama shikenan sunan yayi expire. Yanzu idan Balarabe ya zo ya ji muna cewa wani Alhaji a nan zai yi mamaki, ce Alhaji kuma a nan? Ai Alhaji shine mai aikin hajji, wanda ya riga ya dawo kuma a ce masa Alhaji. To amma ya zame mana al'ada. To babu laifi, la mashahata fil istilah, ya zama al'ada, ya zama title, amma dai kar a lalata kuma niyya da shi. Da akwai wanda baka ce masa Alhaji ba, to ƙarshe watakila ko taɓa ni ka sha hadisi ba zai baka ba, saboda ɓacin ran baka ce masa Alhaji ba. To kaga ba haka al'amarin yake ba. Walau iktasara alhajju, da a ce Alhaji zai taƙaita Alal arkanil arba'ati, akan rukunan nan guda huɗu, allati hiya, wanda su ne al-ihramu, harama da muka ambata wadda aka yi ranar 8 ga wata a masaukin alhazai, wal wuqufu bi arafata, da tsayuwa a Arafa wadda muka karanta ranar 9 ga wata, wat tawaf, da kuma tawafi wanda ɗazun nan muka faɗe shi, tawaful ifada ko tawaful ziyara, wasa'yu, da kuma sa'ayi Safa da Marwa da ake yin sa bayan wannan ɗawafi. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne rukunnan aikin hajji. Mala ya ce da Alhaji zai takaita a kansu, walwajibati, hakan nan kuma da wajibai, ya takaita akan rukunai da wajibai, shine ma'anar maganar. Walau iktasara alhajju ala al-arkanil arba'ati wal wajibati, da Alhaji zai takaita akan rukunan nan guda huɗu da wajibai, allati hiya, wadda kuma su ne al-ihramu min al-miqati, harama daga miqati, ɗaukan harama daga miqati. Kaga idan umra ce sai ka ɗauko daga miƙati. Miƙatin nan idan daga yankin Juhfa kake, idan daga yankin Sham kake shine Juhfa, idan daga yankin mutan Yaman kake shine Yalamlam, idan daga yankin Najdu kake shine Karnul Manazil, idan daga yankin Iraki kake shine Zatu Irqin, idan daga yankin su Madina kake shine wato Dhulhulaifa. Waɗannan miƙatai guda biyar, musamman huɗu banda Zatu Irqin da ake cewa lokacin Sayyidina Umar ne aka samar da shi. Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhuma ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasafta waɗannan mawaƙit ga waɗannan garuruwa da waɗanda suka biyo ta wajensu, ya ce hunna lahunna wa liman ata alaihinna min ghairi ahlihinna mimman arada alhajj aw al-umra. Waɗannan miƙatai na garuruwan da aka ambata ne: mutanen Madina Zulhulaifa, mutanen Yaman Yalamlam, mutanen Najdu Zatu Irqin, sannan mutanen Sham Juhfa. Yace waɗannan miƙatai na waɗannan garuruwan ne, waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna, da wanda ya biyo ta wajen ba ɗan mutan garin ba. Shi yasa mutan Najeriya idan mun tafi muka sauka a Madina sai mu ɗauka daga miƙatin mutanen Madina, saboda hadisi ya ce miƙatin mutanen Madina na mutanen Madina ne da mutanen da suka biyo ta Madina ba 'yan Madinan ba, min ghairi ahlihinna. Baka cewa a'a mu tunda mutanen Sham ne sai dai mu ɗauka a Juhfa, kar ka kuskura ka tsallake Juhfa ba ka ɗauka ba. A'a, eh akwai wannan dokar, amma idan Makka za ka yi, in Makka za ka wuce to sai ka ɗauka daga miƙatinka, in Madina za ka yi kuma to sai ka je Madina sai ka ɗauka daga miƙatin mutanen Madina. Wannan ƙa'ida ce, ba a wucewa ba ɗauka ba, wajibi ne a ɗauka daga miƙati, ba a zarce miƙati ba ɗauki harama ba. Amma waɗanda suke ainihin wato kafin miƙati, faman kana duna zalika famahilluhu haithu kana, duk wanda yake kafin miƙati daga Makka bai kai miƙati ba. Yanzu kaga daga Makka zuwa Madina kilomita 400 da ƙari, to wannan 400 da suke tsakanin Makka da Zulhulaifa, to wurin ɗaukan harama su wurin da suke kawai, wurin ɗaukan harama su wurin da suke. Hatta ahlu makkata yuhilluna min Makka, hatta mutanen Makka Annabi sallama ya ce su kuma za su ɗau harama ne daga Makka. Don haka idan ba ku manta ba, da muka fara wannan karatun, Jabir ya ba mu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da tawagarsa sun tsaya a Dhulhulaifa, sun tsaya a Dhulhulaifa sun ɗauki harama. Da suka zo Makka suka sauke umra ranar 8 ga wata, sai suka ɗauka daga me? Daga masauki, saboda a lokacin kuma rangwame na shari'a an dube su a matsayin mazauna Makka, sai suka ɗauki wannan harama daga masauki.
Da haka ɗaukanta daga miƙati wannan harama, wannan wajibi ne. Duk wanda ya wuce miƙati bai ɗau harama ba, to sai ya yi fidiya, sai ya fanshi wannan, wato wannan barin wajibi da ya yi. Wal wuqufu bi arafati ila al-ghurub, wal wuqufu bi arafata ila al-ghurub, da kuma tsayuwa a Arafa zuwa faduwar rana. Tsayuwa Arafa rukuni ne, amma zuwa faduwar rana, ka bari rana ta faɗi, wajibi ne. An gane? Wal mabitu lailatan nahar bi Muzdalifa, kwanan Muzdalifa a daren sallah, daren yanka, daren layya, wajibi ne. Walayali ayyamit tashrik bi Mina, da kwanakin shanya nama guda uku, 11, 12, 13, ayyamu tashrik a Mina, wajibi ne. Ko 11, 12 wajibi ne, 13 ba wajibi ba ne sai ga wanda rana ta faɗi masa. Wa ramil jimar, da jifan wuraren jifan nan wajibi ne. Wal halq, da aski, awi taqsir, wato al halq malu, awi taqsir ko saisaye, shi ma wajibi ne. La ajza'ahu dhalika, wanda ya takaita aikin hajjinsa akan waɗannan, to hakan ɗin da zai isar masa a matsayin hajji. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya karɓi ayyukanmu, ya ba mu lada. Abinda muka yi daidai, Allah ta'ala ka tara mu a cikin ladansa. Abinda na yi kuskure, Ubangiji Allah ka gafarta mini. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.